Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. Yau insha Allahu, musamman saboda ƙaratuwar watan azumi, za mu yi bayani ne game da wasu daga cikin fa'idodi da kuma amfanin dabino ga lafiyar al'umma. Fa'ida ta farko shi ne matsalar cushewar ciki. Masana sun gano cewa a cikin dabino da akwai wani sinadari da ake kira da soluble fibre, wato wani sinadari ne wanda yake taimakawa wajen zagayawar abinci a cikin hanjin ɗan adam a cikin sauƙi. Shi cushewar ciki shi ne idan mutum ya ci abinci sai ya ji cikin nasa ya yi masa wani dindirindin haka, cikin ya masa wani nauyi kamar mace mai ciki, cikin ya masa ba daɗi, abincin ya ƙi narkewa a cikinsa ya yi masa amfanin da ya kamata. To wannan sinadarin da yake cikin dabino yana taimakawa wajen abinci ya zamanto cewa ya yawata a cikin hanjin ɗan adam a cikin sauƙi. Yadda kuma za a yi amfani da dabino wajen wannan fa'idar shi ne, idan mutum ya ga in ya ci abinci cikinsa na masa wannan, sai ka samu dabino kamar guda bakwai, ka wanke su, sai ka jiƙa a ruwa. Idan ka sa shi a ruwa kamar da daddare, zuwa washegari ya jiƙu, ko ka jiƙa da safe zuwa yamma, ko ka jiƙa shi ya kwana, idan ya jiƙu sai ka ɗiba, sai ka ci wannan dabino ɗin guda bakwai. In Allah ya yarda, in dai kai wannan, cikinka zai daina maka wannan dindirindin idan ka ci abinci, ko kuma matsalar cushewar ciki da rashin cin abinci, sai ka dinga jarraba wannan lokaci zuwa lokaci. A jiƙa dabino guda bakwai, idan ya jiƙu sai a ɗauka a ci. To wannan yana taimakawa saboda ainihin wannan sinadarin mai suna soluble fibre da yake cikin ainihin wannan dabino ɗin. Sannan kuma wajen gina jiki, dabino na taimakawa wajen gina da haɓaka jikin ɗan adam. A likitance abin da ake nufi da gina jiki ba wai ana nufin mutum ya zama mai ƙiba ba, a'a, ana nufin mutum ya zamanto jikinsa yana da sinadaran da dukkan jikin ɗan adam yake buƙata. Duk wani sinadari da jikinsa yake buƙata ya zamanto da akwai, wato ya zama mutum na da ingantacciyar lafiya kenan. Ta iya yiwuwa mutum yana da ƙiba amma ba shi da jini a jikinsa, ta iya yiwuwa mutum na da ƙiba amma jikinsa na buƙatar wani sinadari na wani vitamin ko makamancinsu, amma jikinsa babu. To shi dabino zai taimaka maka wajen samar da dukkanin sinadarai da ainihin jikinka yake buƙata, saboda sinadaran proteins da vitamins da yawa da suke a cikin dabino suna taimakawa sosai wajen samun wannan fa'idar, musamman idan ka ci dabino tare da cucumber ko kuma gurji da Hausa. A yi dabara a markaɗa cucumber da dabino a yi lemo, sai a dinga sha, ko kuma a shi daka dabino ɗin, idan an ɓaɓɓare shi an shanya ya bushe an daka, sai ka dinga a yayyanka cucumber ɗin ka dinga dangwala kana ci, ko kuma ka yi dai duk wata dabara da za ka iya yi ka haɗa da dabino da cucumber ka ci, to zai taimaka maka wajen samar da dukkanin sinadaran da jikin ɗan adam yake buƙata. Jikinka zai haɓaka, jikinka kuma zai ginu, za a samu ingantacciyar lafiya insha Allahu ta'ala. Sannan kuma dabino yana taimakawa wajen ƙara kuzari a jikin ɗan adam. Wato ko da yaushe ka ji ka kamar ba ka da lafiya, kuma dai ba wai lafiyar ce babu ba, ka dinga jin jikinka babu ƙarfi, ko kuma abin da ya shafi kuzarin jijiyoyi musamman ga mazaje, ko kuma nauyin jiki ga maza ko ga mata, kullum ka dinga jin ka haka jikinka ba ƙarfi ba nauyi. To sinadarin glucose da fructose da kuma sucrose da suke cikin dabino, dukkansu waɗannan sinadarai suna taimakawa wajen ƙara kuzari, musamman da zarar an ji kasala. In ka ji jikinka ka tashi jikinka ba ƙarfi, ko kana aiki jikinka ya mutu, to sai ka samu dabino ka ci. In Allah ya yarda jikinka zai samu ƙarfi, zai samu kuzari, kuma sannan zai maka maganin ainihin wannan kasala ɗin da kake ji a jikinka. Sannan kuma wata fa'idar shi ne dabino yana taimakawa wajen ƙara lafiyar zuciya. Wato yakan taimaka wa zuciya, tsokar zuciya Ta yi aikin ta yadda ya kamata wajen kai jini jikin ɗan adam da kuma samarwa jikin ɗan adam ingantacciyar lafiya, saboda sinadarin potassium da yake a cikin dabino. Saboda haka shi ana iya samun dabino shi ma guda 7, sai a jiƙa a cikin ruwa. In aka jiƙa shi, in ya jiƙu, sai a ɗauka a ci. Ya zamanto a sati ka yi haka kamar sau biyu, musamman ga wanda suke da matsalar zuciya. A jiƙa dabino ya jiƙu a ruwa, kamar ya kwana a jiƙe misali, sai a ɗauka a ci. Ya zamanto a sati ana yin haka kamar sau biyu. To in Allah ya yarda za a samu lafiyayyiyar zuciya, sannan zuciyar ɗan adam za ta saki jikinta ta yi aiki yadda ya kamata. Sannan kuma wato dabino yana taimakawa wajen ƙara ƙarfin ido. Idan kana cin dabino zai kare ma idonka wajen kamuwa da cututtuka. Sannan kuma wanda idon nasa yake da wasu cututtuka da suka fara ba shi matsala, ya fara gani garara-garara, ko idon nasa ya fara sanyi, ƙarfinsa ya fara raguwa, to yin amfani da dabino yana taimakawa wajen ainihin idon naka ya samu dukkan sinadaran da yake buƙata, idonka ya samu ingantacciyar lafiya, saboda sinadarin vitamin A isasshe da yake a cikin dabino. Akwai sinadarin vitamin A adadin yanda jikin ɗan adam yake buƙata zai samu a cikin dabino. In dai ba lalurar idonka ce ta kai wani yanayi da za a ce sai an ma aiki ko sai an ma wani magani na musamman ba, to dabino na da sinadarin vitamin A isasshe wanda idan kana amfani da shi zai taimaka wa idonka yadda ya kamata wajen ganinka ya inganta, kuma ya kare ma ganinka, ya zamanto ka tsufa da idonka, ka tsira da idonka lafiya insha Allahu ta'ala. Saboda haka wanda yake da buƙatar inganta lafiyar idonsa sai ya yawaita cin dabino gwargwadon yanda Allah ya sa ya samu dama, mutum ya zamanto dai cewa baya ɗan rasa dabino yadda wanda yake amfani da shi. Sannan kuma ga masu matsalar basir da gudawa, to shi ma dabino na taimakawa. An san basir akwai mai ɗaure ciki ya hana mutum yin bayan gida. Ita kuma gudawa an san sakin ciki take yi, abin nan mutum ya ta yin gudawa, abin ya zamanto cewa ya yi yawa. Ita gudawa take tana sakin ciki kenan. Shi kuma basir akwai mai ɗaure cikin, akwai kuma wanda shi kuma yake sakin cikin ma dai. To amma dai shi dabino yana inganta lafiyar jiki ne, lafiyar hanji ne, kamar yadda muka yi bayani da fari cewa yana taimakawa abinci wajen ya yi tafiye-tafiyensa a cikin hanji lafiya ƙalau, ya shiga lafiya ya fita lafiya. To wanda yake da matsalar basir ko gudawa da suke ɓata masa ciki da sauran dai duka matsaloli na ciki, shi ma idan ana amfani da dabino yana kyautatawa cikinka ya zauna lafiya, cikinka ba zai dinga kumbura ba, cikinka ba zai dinga yi ma ƙugi ba, ba za ka kasa yin kashi ba, kuma ba za ka dinga yin kashi da gudawa ba. Dabino na taimakawa wajen samar da ainihin wannan aiki a cikin jikin ɗan adam saboda wannan sinadarin na fiber da yake ciki wanda muka yi bayaninsa tun da fari. Sannan kuma dabino yana taimakawa wajen rage hawan jini ga masu matsalar hawan jini kenan. In dattijo na da hawan jini ko ma dai matashi ne, to sai a samu shi dabino ɗin, a samu ruwa a jiƙa a ciki, ya dinga ɗauka lokaci zuwa lokaci yana ci, ko kuma a samu zuma mai kyau sai a jiƙa dabinon a ruwa, sannan a zuba shi a cikin zumar, ya dinga ɗauka yana ci lokaci zuwa lokaci. To wannan yana taimakawa saboda sinadaran potassium da magnesium waɗanda suke a cikin dabino, kuma an san su wajen ƙara lafiyar zuciya da ƙara ƙarfin jini da magance matsalolin hawan jini. Waɗannan sinadarai akwai su isassu na potassium da magnesium a cikin dabino. To suna taimakawa wajen ƙara lafiyar zuciya, suna ƙara ƙarfin jini, suna taimakawa wajen zagayawar jini a jikin ɗan adam yadda ya kamata. Sannan fa'ida ta gaba shi ne mata masu haihuwa. Dama wannan ko a addinance ma malamai sukan karanta mana, musamman cikin Suratu Maryam da wasu gurare, cewa dabino na da amfani ga matar da ta haihu ko matar da take cikin naƙuda. Ga shi nan dai duk da ba ɓangaren wa'azi muka buɗe ba, amma dai mun sani cikin Suratu Maryam Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ta: "Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyya fakuli washrabi wa qarri aina."
Malamai in sun zo fassara wannan sukan bayani akan fa'idar dabino ga mace mai naƙuda ko kuma macen da ta haihu. To a binciken kimiyya shi ma ya gano cewa wato cin dabino kullum a tsawon sati 4 kafin haihuwa yana taimakawa wajen a haihu lafiya, kuma ya zamanto an samu sauƙi wajen haihuwar, mace ba za ta sha wahala ba. Wato idan mace ta lissafa ta ga cewa cikinta ya kai wata 8 misali, saura wata 1 ta haihu, to tana da rarar sati 4, to sai ta fara cin dabino. Kullum ta samu dabino ta ci, kullum ta ɗan danƙa ta ci. Wasu malamai musamman a addinance sun bayani akan an ma fi son ɗanye ba wanda ya riga ya bushe ba. To in wanda ya bushe ɗin ne ma dai ga shi nan binciken kimiyyar ya nuna ana buƙatar ya zamanto an jiƙa shi sai a ci, idan ta ɓangaren ya ƙara ma lafiyar jiki kenan. Amma a addinance da aka ce a buɗe baki da dabino, ka ga ba a ce dole sai an jiƙa ba. Amma dai wajen ƙara wasu sinadarai masu amfani a jikin ɗan adam, musamman ita mace mai haihuwa ɗin, idan ta lissafa ta ga ya wato saura kamar sati 4 ta haihu ko makamancin haka, to sai ta samu dabino sai ta ajiye a kusa da ita, kullum ta ci, kullum ta ci, kullum ta ci. To zai taimaka mata wajen haihuwa, za a yi naƙuda cikin sauƙi insha Allahu ta'ala, sannan kuma za a haihu lafiya, haihuwa ba za ta biyo baya da matsala ba. Har bayan mace ta haihu ma ana buƙatar ya zamanto tana da dabino da take amfani da shi domin ƙara inganta lafiyarta, da kuma ɗan da take shayarwa shi ma zai samu wasu sinadarai masu amfani a cikin nononta, tunda addini ma ya zo mana da maganar wannan ɗan tauna dabino da ake yi a ɗan ɗiga wa yaro ruwan a bakinsa. To in mace na ci zai zamanto tana yana sha a nononta ma. Da duk da dai addini ba nuna cewa kullum ai ta ɗiga wa yaro ba, amma dai cin da take yi ɗanta zai dinga samun waɗannan sinadarai a cikin mamanta, sannan ita ma kuma za ta ƙara samun lafiya. To wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Sannan kuma dabino yana taimakawa wajen samun ƙarfi da kaifin ƙwaƙwalwa da basira. Idan kana so ɗanka ya tashi da hazaƙa da basira da kaifin ƙwaƙwalwa da hadda da riƙe abubuwa, to sai ya zamanto ka taimaka masa wajen amfani da dabino. In za ka dawo daga kasuwa, maimakon ka je ka siyo masa alewa mai tsinke ya zo ya ta tsotsa tana kashe mai haƙora, to sai ka saba masa da ɗan siyo dabino. In ka je masallacin Juma'a da shi, ka sai masa dabino. Ma'ana dai ya zamanto an saba wa yara, kamar yadda wasu suka mai da shi ɗabi'a cewa kullum yaro zai ci abinci za a sa masa ƙwai guda ɗaya don ya inganta lafiyarsa. To ya zamanto ma ana haɗa masa da dabino. Haka ma ko babban mutum ne yake fama da yawan mantuwa da rashin riƙe abu da rashin riƙe karatu da sauran matsaloli da suka shafi ƙwaƙwalwa, to sai ya zamanto cewa ana ƙoƙarin yawaita amfani da dabino. Wannan yana taimakawa sosai wajen gyara ƙwaƙwalwa da ƙara mata hazaƙa da kaifin hadda da kuma ainihin riƙe abubuwa masu amfani, musamman saboda sinadarin vitamin B6. Vitamin B6 an san shi wajen gyara ƙwaƙwalwa da ƙara mata inganci da ƙara mata ƙarfin aiki. To wannan sinadarin na vitamin B6 akwai shi isasshe a cikin abun nan, a cikin dabino, kamar yadda wannan vitamin A ɗin mai gyara ido yake, haka ma wannan vitamin B6 mai gyara ƙwaƙwalwa haka yake a cikin dabino. Shi ma wadatacce ne, akwai shi adadin yadda ake buƙata a cikin dabino. Sai a yi ƙoƙari ya zamanto an nema ana amfani da shi. Sannan ga masu matsalar shanyewar ɓarin jiki da ake kira da stroke a turance, to ba za dai mu iya cewa kai tsaye dabino zai tashi wanda yake kwance sanadin shanyewar ɓarin jiki ba, amma dai sinadaran da suke cikin dabino suna taimakawa wajen kare ɗan adam idan yana da waɗannan cututtukan da za su iya haifar masa da shanyewar ɓarin jiki. To in Allah ya yarda dabino zai ba shi kariya. Sinadaran da suke cikin dabino suna taimakawa wajen samun kariya daga matsalar shanyewar ɓarin jiki. Wani zai ce su mahaifinsa ya samu wannan matsalar, kakansa ma ya samu, sannan yayansa ma da ya kai shekara kaza ya samu. Suna ganin kamar abin yana bibiyar family ɗinsu ne, shi ma yana tunanin abin zai zo kansa. Ko kuma mutum yana tunanin cewa kamar yana ganin wasu alamu zai iya samun matsala ta stroke. To yin amfani da dabino yana taimakawa sosai da sosai saboda sinadarin magnesium da yake cikinsa. Yana taimakawa sosai wajen yaƙi da waɗannan cututtuka da suke hana kamuwa da Cutar ɓarin jiki da ake kira da stroke. Shi ma sinadarin magnesium isasshe ne, wadatacce a cikin dabino, wanda in Allah ya yarda zai taimaka yadda ya kamata wajen rigakafi na kamuwa da cutar ɓarin jiki. Sannan kuma wato ga mata idan suka haihu wanda suke fama da matsalar ciwon nono, ko da dai dama na yi bayani tun ɗazu cewa yana da kyau ko da mace ta haihu ma ta ci gaba da cin dabino ɗin. To idan mace ta haihu, wata musamman masu haihuwar fari, sai ya zamanto kuma nonon nata yana yi mata ciwo. To shi kuma abin da za a yi, shi ma za ta iya samun dabino kamar guda 7. In ta samu dabino kamar 7 in ta ci, sai ta samu man tafarnuwa kamar ƙaramin cokali sai ta sha. Ta samu dabino kamar 7, in ta ci dabino sai ta samu man tafarnuwa kamar ƙaramin cokali haka, ma'ana rabin cokali kenan, sai ta sha. Sai ta yi haka kamar kwana 3. To in Allah ya yarda za a samu waraka daga abin da ya shafi matsalar ciwon nono. Idan kuma ta riga ta ci kafin ma ta haihu, to in Allah ya yarda ba lallai ne ma ta kamu da wannan matsala ta ciwon nono bayan ta riga ta haihu ba. Sannan wato ga ma'aurata da suke da matsalar rashin sha'awa, namiji ya zama bai sha'awar matarsa ko matarsa ba ta sha'awa sam, ko ƙarancinta, ko kuma ƙarancin samun ni'ima ga mace, ko ƙarancin ruwan maniyyi ga namiji, ko kuma ƙarancin jin daɗin saduwar, wani ko da na da sha'awar kuma in ya yi dai baya samun wata fa'ida, ko in mutum ya yi saduwa ya gama sai kuma ya dinga jin ciwon kai, ko mace ta dinga jin ciwon mara bayan gama saduwa, da dai matsaloli makamantan wannan. To shi ma dabino yana taimakawa wajen irin wannan. A iya samun dabino a ɓaɓɓare shi, a shanya shi, in ya bushe sai a daka, sai a dinga zubawa a cikin madara ana sha, ko a zuba a cikin zuma sai a sha. To wannan yana taimakawa. Haka kuma idan mace na da dama za ta iya haɗa dabino ɗin da cikui da mazarƙwaila, ta niƙa su ko ta daka su, sai ta dinga zubawa a cikin zuma ko a cikin madara tana sha. To zai saukar mata da ni'ima, zai sa mata sha'awa, sannan kuma yana ƙara wato ko jin daɗi wajen saduwa da kuma wasu abubuwa dai da ya danganci kusantar iyali insha Allahu ta'ala. Sannan dabino yana taimakawa wajen maganin sihiri da matsalolin aljanu, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka rawaito daga Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani akan wanda ya ci dabino guda 7 da safe, to in Allah ya yarda a tsawon wannan ranar sihiri ba zai kama shi ba, ko sammu, ko kuma wata cuta makamantan irin wannan. Wasu malamai suka ce shi iya dabinon ajuwa shi ake magana a kansa. Wasu malamai suka ce kowane irin dabino ne ma idan ɗan adam ya ci, in Allah ya yarda tsawon wannan ranar sihiri ba zai kama shi ba, da sauran cututtuka da suke da alaƙa da wannan ɓangaren. Saboda haka wanda yake neman rigakafi akan abin da ya shafi matsaloli na sihiri, shi ma sai ya ƙoƙari ya zamanto yana amfani da dabino, musamman a ci dabino guda 7 da safe kafin a tashi. Ka ga ka huta, ba sai an baka laya ka maƙala a jikinka, ko an baka kargo, ko an baka wani ɗaki a ɗakinka a gidanka, kullum in za ka fita sai ka shiga ba. In ka ci dabino guda 7, in Allah ya yarda zai taimaka maka wajen magance wannan matsala ɗin. Saboda haka dabino abu ne mai amfani, shi ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisinsa inda yake cewa wato idza afṭara ahadukum falyafṭir ala tamrin. Idan ɗayanku zai yi buɗe baki bayan ya kai azumi, to ya yi buɗe baki da dabino ɗin. Idan bai samu dabino ba kuma, fa in lam yajid falyafṭir ala tamrin fa innahu tahurun. Idan mutum bai samu ainihin dabino ba, sai ya buɗe baki da ruwa, saboda shi ruwa dama abu ne mai tsarki. Saboda haka waɗannan su ne wasu daga cikin fa'idodi da amfanin dabino, wanda in za mu yi ta kawowa za mu yi ta kawowa, fa'idodi ne masu yawan gaske. Amma dai mun ɗan ɗauko waɗannan ne saboda yadda addinin Musulunci ya kwaɗaitar akan amfani da dabino, musamman lokacin da aka sha ruwa. Sannan kuma shawarar da za mu bayar, musamman ta wajen kula da kiwon lafiya, a dinga kula da wanke dabino idan za a ci, musamman wanda ake siya gurin 'yan talla ko gurin masu kasawa.
Na taɓa ganin wani ya sai dabino, kawai yana karɓa ya sa a bakinsa ya abun nan ya fara ci. Na ce mai, ya baka wanke ba? Sai ya ce ai ɗan itace ne. To ban gane dai me yake nufi da ɗan itace, ko yana nufin shi ɗan itace ba sai an wanke ba ne? To na faɗi wannan ne ban sani ko akwai masu wannan aƙidar cewa idan ɗan itace ne ba sai an wanke ba. To komai dai yana buƙatar tsafta, addini da kuma al'ada, a dinga wankewa sannan a ci. Sannan abu na biyu, in za a ci dabino a dinga ɓarewa, musamman busasshen dabino a dinga ɓarewa. Wani dabinon za a gan shi a haka kamar lafiya lau, sai ka ɓare sai ka ga tsutsa a ciki. Wani dabinon in ka ɓare ba tsutsar, amma akwai kashin tsutsar a ciki, ma'ana masu shi sun ga ya fara tsutsa sun mai feshin magani. Saboda haka sai ka ɓare sai ka ga kashin tsutsa a ciki. Amma wani za ka ga saboda ƙwarewa da ya ɗau dabinon sai ya sa a bakinsa, a bakin zai tauna ya ɓare, sai ka ga kawai ya ɓullo da ƙwallon. To ka ga ba mamaki mutum sai ya ci dabino ya ce shi dabino ma ɓata mai ciki yake yi, ko ya ce ya ci dabino ya yi gudawa. To galibi rashin tsafta shi ne yake kawo irin wannan. Sannan za a ci dabino, inda hali in an samu ɗanye gara a ci ɗanyen, dama mafi yawa ana kwaɗaitar da cin ɗanyen ma. To gara a ci, saboda busasshen baka san irin shanyar da aka yi masa ba misali, ko kuma wataƙila an fesa mai wasu sinadarai don kada ya lalace ko don ya bushe da wuri. Idan kuma busasshen aka samu, to ya zamanto cewa an wanke shi, an gyara shi yadda zai zamanto cewa an yi ciki lafiya baka lafiya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullah.